Labari, eh, kwasha labari, eh, ga mu da labari, eh, ku bani kunnuwan ku ku zauna don ku ji labari. Eh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwa uwa ce, kashi na huɗu.
Ba kowa ne ya san halin Malam Alta ba saboda iya kankantar da murya da kuma nuna shi na ƙwarai ne. Ya goge sosai gurin ci da addini. Mutane su yi ta kawo yaransu yana bautar da su. Idan an tashi komawa gida kuwa, sai an yi dogon gargaɗi akan riƙe baki, kada a faɗi me yake faruwa a makarantar. Da yake yana taɓa tsibba a ɓoye, har rubutun kafe yaran yake yi, duk wanda ya je ganin gida sai ya dawo. Wayanda wahala ta zame wa jiki, har su riƙa su fara yawo irin su Shazali, kuma su yi ta ɗauko masa magana. Akwai 'yan daba, 'yan ƙwaya, masu haura katanga da duk wani nau'in gagararren mutum a gidan. Karatu suke yi babu ikilasi ko tsantseni. Idan mutum ya magana cikin 'yan unguwa a ce yana ƙalubalanta karatun addini. Ana fitowa 12 rana aka bashi wata koɗaɗɗiyar roba. Kayansa kaf ɗinsu, har da na jikinsa an ɗauka an kai cikin gidan malam. Akwai waɗanda girmansa ya zo ɗaya da shi a cikin 'ya'yan malam. Jakar kayan nasa ta koma babu komai, sai wasu tsummo karan kaya da aka fito da su daga cikin gidan. Kafin ƙarfe 3 ka tabbatar ka dawo. Abati ya ji kamar mafarki yake. Babu abin da ya fahimta a karatun har suka fito saboda tsabar fargaba. Ya ɗauki kwano ya bi bayan wasu yara da ya zauna kusa da su da ana karatu. Wani lungu suka bi, ya daga kafa da sauri don ya cin musu. Babban cikinsu ya sa dariyar mugunta. Suka ci gaba da tafiya har ƙarshen lungun. Ashe bayan gidaje ne. Tarfa shi suka yi, babban ya tattalle masa ƙeya. Kai, ba kai ne aka ce ba za ka yi bara ba? Ya muka ganka da kwano? Saura suka sa dariya. Hannunsa duka biyun a ƙeyarsa yana kare dukan da suke masa na cin zali ya ce, "Don Allah ku bari na bi ku." Ai baka isa ba. Ka nemi hanyar da zaka dinga bi saboda gidajen gurin nan duk namu ne. Idan muka ƙara yawa abincin ba zai dinga isan mu ba. Wasu na duka da ƙafa, wasu da hannu, haka suka kore shi daga lungun, jikinsa duk yayi fitu-fitu da ƙasa. Da ya gaji da yawon ya samu gefen hanya ya zauna, gashi ko waƙar bara shi bai iya ba. A nan bacci ya awon gaba da shi, ƙudaje suna ta kai kawo a jikinsa. Munzali ne ya fito daga gidansa da jan ƙafa, ya hango Abati yana bacci a ƙarƙashin bishiyar ƙofar gidansu. Yau kwana 2 kenan daga mansa da su Shazali. Rashin kula irin na Asabe ya sa ta yadda da ya ce mata gurin bale turguɗe ƙafa, shi yasa baya iya tafiya da kyau. Da ƙafa ya shuri Abati ya tashi a tsorace yana rarraba ido. Kansa ne ya juye, ya manta ina yake, sai da ya garo babbararsa. Munzali ya kankance ido ya ce, "Kai ɗan makarantar Malam Alta ne?" "Eh." "Shi ne kai kwanciyarka kana bacci? Gashi har an yi la'asar sun kusa fitowa?" Tabɗi, wallahi duka ake yi wa marasa komawa da wuri. Ba a makarantar yake ba, amma a layin bayansu take. Yawancin abokan buga ƙwallonsa ɗaliban can ne. Duk wanda ya makara gurin komawa ba ƙaramin duka yake sha ba. Idanun Abati suka yi ƙwalƙwal, hawaye suka taru, sai ya bashi tausayi, ya ce masa ba zai gane hanya ba. "Mu je na raka ka, amma ba zan shiga layin ba," ya ce don gudun sake haɗuwa da su Shazali. Har farkon layin ya kai Abati ya juya zai tafi, ya haɗa ido da Shazali. Fitsari ne ya subuce masa tsabar fargaba, ya fara ja da baya. Shazali ya ja hannun Munzali daidai da waigowar Abati. Yana kallo har suka ɓace wa ganinsa. Bai san me tsakaninsu ba, kuma ba ihu Munzalin yake yi ba. Shi yasa ya tunanin ba komai ba ne. Kangon suka sake komawa, babu mutane ko kuma hayaniya a wurin. Shazali ya sa hannu ya toshe masa baki, sannan ya kuma maimaita rashin imanin nan. Sai da ya gama ya lura da hawayen da ke kan fuskar Munzali shaɓe-shaɓe da majina. Allah ya isa, mugu azzalimi dan wuta. Cikin ɓacin rai Shazali ya riƙo haɓarsa ya matse. Ni kake zagi Munzali? Dan ma ka samu ina son ka? Idan ka ce zaka min rashin kunya tattaka ka zan yi, in taka banza a wurin nan. Da kafa ya shura masa ɗaurin baƙar ledar da ya riƙo tun kafin ya zo gurin. Munzali ya buɗe ya galangace, cike da shinkafa da miya har da nama yanka biyu. Ga salad an yanka da tumatir da albasa. Duk wannan bakar wahalar da ya sha sai ya neme ta ya rasa a lokacin. Ga zoɓo ƙullin naira 2 guda biyu da sauran ƙanƙararsu. Hannu baka hannu ƙwarya yake danna shinkafan nan. Ba shi ya ɗaga kai ba sai da ya siɗe kwanan nan tas. Rabansa da shinkafa da miya tun ƙaramar sallah da A'i ta aiko daga gidanta. Wata 4 kenan. Wanda ake ci a ɗakin Innayo kuma Asabe ta ce ta tsine idan suka karɓa. Wai guba za ta zuba musu saboda ba ta da maza. Ta fi ganewa girka musu wulaƙantaccen abincin da Alhaji Rabi'u ke kawowa. Shazali na kallon sa ya saki murmushi. Ni ma kuɗi na samu a gurin Alhajin da yake min irin abin da nake yi maka. Idan kana zuwa gurina kullum har kaza zan dinga siya maka da tsire. Akwai ciwo, dan Allah kada ka sake. Kai da Allah shan baka san idan ana yi kullum zaka daina jin zafin ba? Da kanka zaka dinga nema na wata rana. Ya masa wata iriyar dariya. Da wayo ya dinga hilata sa har ya amince gobe zai zo kangan ya same shi. Da zai fita ya sake bashi ₦5 tare da gargaɗi. Muddin ka sanar da wani, to da kai da duka 'yan gidanku zan kai gidan yankan kai. Sai bayan kwana 10 suka sake haɗuwa da Abbati, jikinsa duk tabo da sababbin ciwuka. Daga bara Abbatin yake bai samu komai ba zai koma makaranta. Ranar ta kama Alhamis ba sa karatu.
Don Allah mu je gidanku ko ƙanzo ne ka kankaro min, ya roƙi Munzali. Ni ma babata bata da abinci. Ka dawo an jima idan kun fito barar dare zan baka abinci, ya sun hadda nama. Cikin Abbati har wata ƙara yake yi saboda yunwa, ya amince a guje. Kayan abincin da ya zo da shi Malam Alta ke ci, gashi ba shi da aboki ko ɗaya cikin 'yan uwansa almajirai, kamar ma sun tsane shi. Hasashen Shazali ya zamo gaskiya, kwana biyu Munzali yana riga shi zuwa kangon. Ya saba yanzu ko babu kuɗi so yake a yi. 'Yan biyar biyar da yake batarwa a siyan kayan kwaɗayi, har yau Asabe bata tambayi inda yake samo 'yan canji ba. Ranar da ta tsinci ₦10 aljihunsa ma ɓoyewa ta da sauri tana murna. Masu 'ya'ya mata ne da fargaba idan an gansu da kuɗi. Ɗa namiji kuwa in dai ba ɓarawo ba ne, babu inda zai samo sai gurin abokan arziki. Ta murmusa ita kaɗai, Munzali ba dai jama'a ba. Duk inda ya gifta kaji ana kiransa. Kamar yadda ya yi alƙawaranta wa sabon abokinsa da ko sunan juna ba su sani ba, da kansa yau ma ya je kangon. Shazali da wannan abokin nasa ya zo. Bayan sun gama aka miƙa masa langar abinci da ₦10. Daɗi kamar ya kashe shi. Ya duka yana juye abincin a leda. Shazali ya tambaye shi me yasa ba zai ci a nan ba kamar kullum. Aboki nai wani sabon zuwa makarantar ku. Abin tausayi idan yayi bara baya samun abinci. Dan tsorata Shazali yayi. Ina fata baka faɗa masa me muke yi ba ko? A'a. Yana kallon ƙofa ya ce, in tafi, na ce ya jira ni. Sallamarsa suka yi tafi da murna. Bai shiga gida ba saboda ya san Asabe sai ta ci, ko da bata bawa ƴan uwansa ba. Bai jima ba ko ya hango Abbati yana layi kamar zai faɗi saboda yunwa. Ƙarancin shekarunsa ba su hana shi tausaya masa ba. Zuciyarsa tana da saurin rauni, wanda da a ce ya samu kyakkyawar tarbiyya da kulawa, da an yi mutumin kirki abin alfahari. Shekarunsa 10, amma ya san ya gane mabukaci kuma ya yi abin da zai sama masa mafita daga yunwar da yake ji. Cikin sauran gidan maƙotansa da ba kasafai ake bi ba, ya ja shi suka shiga ya buɗe ledar. Abbati ya ya tsinke, jiki na rawa ya soma kai hannu yana ci. Tare suka ci, amma bai fi loma uku Munzali ba, ya bar wa Abbati sauran abincin. Na gode, don Allah ka ce da mamanka na gode, ka ji? Ba Asabe ce ta bani ba. Wani abu na yi wa wasu, shine suke bani abinci idan an gama. Mamakin ashe akwai aikin da ke kawo abinci irin wannan Abbati yake yi. Zan yi, don Allah ka je da ni gobe. Cike da ƙuruciya Munzali ya ce, kai, wallahi sun ce idan na faɗa za su kai ni gidan 'yan yankan kai. Jiki a saɓule Abbati ya koma ya zauna, muryarsa ta koma ciki. Wani tunani Munzali yayi ya ce masa, ka san me? Ni suna bani kuɗi ko abinci. Idan na je aka yi da ni kai ma sai na zo na yi maka, sai na san maka kuɗin ko abinci. Ka yadda? Abbati ya wata dariya yana washe baki da ya bayyana giɓin turamansa biyu. Na yadda. Munzali ya miƙe tsaye yana cewa, amma fa idan ka faɗa za su yanka mu har babarka da babanka. Ba zan faɗa ba. Abbati ya ta nanatawa yadda zai amince masa. To tashi ka cire wandonka. A cikin sauran da babu wadata haske Abbati ya zaro idanuwa. Cire wando kuma, iskanci ne fa. Wai ma ya sunanka? Munzali, ni kuma Abbati. In faɗa maka baba ta ce duk wanda yake cewa a cire wando wuta zai je, ba zai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Dariya ce ta kama Munzali ya ce, kai ni ma haka na zata, ashe wai idan aka yi da mace da namiji shine mutum zai shiga wuta. Irin wannan kuwa daɗi ake ji kuma a baka abinci. Baba ba ta faɗa min namiji yana cewa namiji ya cire wando ba. Ƙila da gaskiyarka shine ba na 'yan wuta ba. A wannan daren Abati mai shekaru 12, amma babu wayo da idon uwa ya fara koya wannan mummunar ɗabi'a, saboda yunwa da rashin gata a wurin Munzali. Munzali da ya koya masa bai san muni da zunubin da ke cikin alfasha ba, saboda rashin saka ido na uwa da uba. Daga wannan rana abotarsu ta yi ƙarfi. Munzali zai jure ko mutum nawa Shazali ya zo da su, dan a bashi abin da za a bashi saboda Abbati ya ci abinci. Ana fitowa baradar Abbati zai zo shi ma ya masa ya biya shi. Tare suke cin abincin, sannan ya raba musu kuɗin daidai. Zuciyarsa bata taɓa raya masa ya cuci Abbati kada ya bashi kuɗin da ya samo ba. Abin tausayi, abin kuka. An ƙulla abota ƙuruciya da ake so a gina bisa alkhairi, amma mummunar alfasha ta zamo jigonsa. Kaico, Allah kaɗai ya san Abbati da Munzali nawa ne a tare da mu cikin wannan masifa ba mu sani ba. Wasu suna mu'amala da 'ya'yanmu, wasu da ƙannenmu. Allah ya kyauta. Ke kuwa Khadija kamar mai haihuwa fari me ya fito da ke yawon 40? Ko har kin gama warkewar? Ya kumba ke wannan faɗan? Tana karɓar jaririya Sauda daga hannun Khadijan. Sililu kuwa da murnarsa suka je jikinta suna tambaya ta ire-iren cimar da take ajiyewa don jikokinta. Sai da ta sallame su suka fita daga ɗakin, sannan ta zauna suka sake gaisawa da Khadija. Jiki ya yi kyau, Allah ya ƙara miki lafiya. Na ji daɗi sosai da yadda kika karɓi ƙaddararki. Insha Allah yaran nan za su zame miki sanyin idaniya. Allah ya muku albarka. Amin. Khadija ta amsa tana kokawa da hawayen da ke son zubo mata. Ita kaɗai ta san irin ɓacin rai da baƙin cikin da take kunsa a gurin Tahir a 'yan kwanakin nan. Nasima bata ƙara zuwa gidan batun da ta koma, sai dai ya fito mata da sabon salon wulaƙanci, irin na namijin da ya fahimci ƙarin aure a matsayin lokacin cin zarafin ta gida.
Bata yi sati da komawa ba ta canza shawara ta ce ya sake ta. Ki san abin da zai faru idan muka rabu. Kowa zai san me nake yi, kuma kan 'ya'yanki zai koma. Na sani Tahir, amma duk da haka ina so ka sake ni kafin zuciyata ta buga. Kamin adalci albarkacin zaman da muka yi a baya da yaran nan. Zan miki, ke ki je ma na sake ki saki ɗaya. Amma ki sani na miki rantsuwa. Ko ya kuma bata isa ta sa baki in baki yaran nan ba. Zan ɗauke su mu koma Lagos tare da Nasima. Jack ta tsaya tana kallon idanuwansa cike da hawaye. Yayi dama haka kake? Ko kuma son Nasiman ne ya mayar da kai haka? Ki ɗauki duk wanda ya miki, bani da damuwa. Na ce miki ki zauna mu rufa wa juna asiri, sai dawo da hannun agogo baya kike yi. To ga sakin nan kin samu. Ki tafi da Sauda, idan kin yaye ta zan zo in karɓi a bata. Da ƙyar ta lallaba ta zauna a bakin gado bayan tafiyarsa. Ta kasa gaskata abubuwan da suke faruwa yanzu, musamman sakin da ya furta mata. Halayensa ba bakinta ba ne a da, amma ko a wancan lokacin da yake tashin akuyancinsa, yana shakkar ta sani. Yanzu ko akan ƴar ƙanƙanuwar yarinya yanke igiyar auren shekara 9. Abin da ba su sani ba daga ita har shi shine, Nasima da Ladidi mahaifiyarta suna ƙauye ana yi musu aiki akan Tahir. Duk yanda za a yi aure ta ko babu izinin iyayensa suke so, sannan ya fifita ta akan kowa. Shi ya bayar da wannan ƙofar daga ranar da ya fara neman ta. Ladidi ta san komai game da halayyar yarta, amma tunda ta zame mata jari shi kenan. Haka ta wanke fuskarta ta fito falo, ta samu kanwata ta gama girki tana zuba wa yara. Ɗakin da gogo kanwar mahaifiyarta mai kula da ita ta nufa, wanda a nan aka yi mata masauki ta shiga. Kuka ta saka mata ta sanar da ita sakin da ya mata. Hankali a tashe ta zari mayafi ta tafi gidansa sanar da mama. Tare suka dawo da maman, ta koro musu jawabin abin da ya faru. Khadija, na san Tahir bai kyauta ba, amma shine rufin asirinki. Idan kin fitowa zai auri mace mara mahaifa? Kai ta girgiza tana ƙarya cewa mahaifiyarta ce take faɗin wannan magana bayan ta faɗa mata matsalarta. Da nemin wannan kallon, na fi ki sanin halin maza. Kwansu da kwarkwatarsu, ban ɗauki uban da ya kawo ki duniya ba, duk jirgin su ɗaya. Ƙiris ya rage ta saki Sauda saboda firgici. Baba ma yana neman mata? Mama ta yi murmushin takaici. Ban faɗa miki don ki daina ganin girmansa ba, amma babu irin cin gashin da ban gani ba lokacin da yake manajan banki. Ni da yake kwaso su har gida, ya ce min abokan aikinsa ne in musu girki? Me? Zantukan sun kaɗa ta, sun yi matuƙar bata mamaki. Rayuwarku da tsoron kada ku tagayyara ya sa na zauna. Ke ma kuma ina shawartar ki da ki rungumi ƙaddararki, ki zaman 'ya'ya. Yanzu mama, saboda 'ya'ya sai mata su dinga zama da fasikai? Idan kin fita kin san gidan wa zaki faɗa? In kuma baki aure ba ina zaki kai wa'annan yaran? Ke ba sana'a ba kuma babu aiki. Babanku yayi ritaya, ƙannen ki ma da ake biya musu kuɗin makaranta. Ga zumunci da zai lalace, kuma ƙarshen ta a bar miki 'ya'ya a hannun kishiya ta gallaza musu. Shawara ɗaya zan baki. Idan ya dawo ki roƙe shi ya mayar da ke kafin kowa ya ji. Dama can an san halinsa aka aura miki. Lokacin ba yadda ban yi ba, amma aka ce zan raba zumunci. Khadija na kuka, mama ta ci gaba da tausarta akan ta yi haƙuri. Al'adar mu ta fifita farin cikin namiji akan mace. Ko mun sani ko ba mu sani ba, mun riga mun nuna maza za mu nemo dalilin zama da su duk lalacewarsu saboda gudun zawarci. Babu uwar da take so ita ta fito daga gidan aure, amma addini ma ya halarta fitan don a zauna lafiya. Tahir bai yi mamakin ganin ta ba da ya dawo da yamma. Ɗauke kai ya shige ɗakinsa. Zuciyarta na ƙuna ta tashi ta bi shi ɗakin. Na amince zan zauna. Ya dai fi miki, ki turo min ƙofar idan kin fita. Ya faɗa daga kwance. Bata san daga gidan Yakumba yake ba, ya kai mata zancen auren Nasima ta fatattako shi. Tunanin me kike yi ne Khadija? Ina ta magana kin yi shiru. Dago kai tai ta kalli Yakumba ta yi murmushin dole. Ba komai. Bata yadda ba tunda ta san Tahir yana neman aure. A wannan yanayin ba Khadija ba. Duk wanda ya ji zai kira shi butuli ne. A ce daga cirewa matarsa mahaifa yana kiran sake aure. Nasiha ta dinga yi mata akan karɓar ƙaddararta na cire mahaifa, amma bata sako zancen auren nasa ba. A gidan suka yi azahar, sannan suka tafi gidan su Khadija da ke bayan layi a kafa. Da yamma ta dai zo ɗaukar ya fara biyawa ya gaishe da Yakumbo. Bai samu sakin fuska ba tunda ya ce mata zai yi aure. Yar waye yarinyar da kake nema ne wai? So sake yayi ya ce, ba fa baƙuwa ba ce Yakumbo, mai aikin mu ce Nasima. Kaf, Yakumbo ta kwaɗe masa baki cikin fushi. Mai aikin ku fa kace? Kenan ma Khadija ta sani. Wani irin cin fuska ne haka? Alamun zai mata turjiya ta gani, sai ta shiga lallaɓa shi akan dai ta yadda da wannan ɗanyen aikin. Idan aure kake so ka bari Sa'adatu ta shekara, sai ka nemi wata. Nasima kaɗai nake so. To ba za ka aure ta ba duk abinka. Tahir ya dage, babu jin nauyi ya nuna mahaifiyarsa bata isa ba. Akan mace nake faɗa kake faɗa Tahir? Me ya aibinta? Ba gara na auri wadda Khadijan ta sani ba? Tsananin ɓacin rai yasa ta samu gurin zama tana riƙe kai. Wani tunani ne ya ɗarsa a zuciyarta, ta kalle shi a razane. Wannan baƙin nashin da kake kafa min akan yarinyar nan anya ba wani abu ne ya shiga tsakaninku ba? Ya sunkuya da kai yana wasa da mukulli, bai musanta zarginta ba. Hawaye ya balle mata, ta nuna shi hannu na rawa ta ce, Khadija ta san ita kake neman aure ko?
Da ka ya amsa mata. Ko dai ta kama ku ne? Nan ma ya amsa mata da ka. Yakumba ta ji kamar ya soka mata ƙaya a ƙahon zuci. Ta tashi tana kaiwa duk inda ta samu a jikinsa duka. Ba na so in maka baki, Tahir, tun ƙuruce ka kake gasa min zuciya. Allah ya sani ban zubar da mutunci na a waje ba, amma akan ka me ban yi ba, saboda ka shiryu, na tirsasa ƙanina ya baka ya, mahaifiyarta har yaji ta yi, amma na dage ko ai ko in sa ya sake ta. Tahir, duk kai na yi wa wannan. Kuka ne ya ci ƙarfinta, Yakumba ta kifa kai a cinyarta. Jikin Tahir ya sanyi, amma a ganinsa akan me za ta hana shi auren da addini bai shata masa layi a kai ba. Idan na auren nan ba zan sake bin wasu ba. Iya abin da zaka iya cewa kenan. Akwai haƙƙina, ga na matarka, ga na zuri'arka mai zuwa a gaba ma ba wa'annan da suke gabanka ba. Tahir, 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 ka ji tsoron Allah idan kai auren nan. Da murna sai ya tashi zai fita ta dakatar da shi. Ban amince dan kafi ƙarfi na ba. Na yi ne kawai saboda kada ka ci gaba da cizguna wa Khadija. Ina jin kunyar iyayenta. Ina nadamar kafe musu da naisa baka ita. Kada ka bari Allah ya saka wa fushina a kanka, ko da ban kai ƙararka gare shi ba. Jin zuciyarta take yi kamar za ta bullo daga ƙirjinta. Kalaman mahaifiyarsa sun tsaya masa a rai, amma biyan buƙatarsa ya zarce kwaɓar da zuciyarsa take yi masa. Ko babu komai akwai zalunci mai girma, tarsasawa Khadija zaman kishi da Nasima, bayan ta gan Rayal aini. Bai san dalilin Nasima na son ci gaba da zama da Khadija ba, amma baya son bata mata rai. Asiri ke cin Tahir, amma an bera da sata, to daddawa ma da wari. Da bai bawa Nasima ƙofar ganin tana da matsayi da zai ci amanar matarsa a kanta ba, da ba za ta taɓa tunanin mallakarsa ta wannan siga ba. Yakumba kamar kowace uwa, ita ma ta haifi Tahir tana tattalinsa, ta yi faɗi tashi har ya zama mutum. Idan yana ciwo ta yi kuka ta shiga damuwa. Murmushinsa ɗaya kamar an mallaka mata makullin aljanna ne a gare ta. Soyayya ta gare shi bata bari ta sangarta shi ba. Yau faɗi gobe tsimma, haka ta rayu da duka 'ya'yanta. Bata sani ba, kuma ba da san ranta ba an waye gari ɗaya daga cikin 'ya'yanta ya zama mazinaci kuma mara jin magana. Duk ya ko ɗan da ya tashi a wannan ɗabi'a har duniya ta tsane shi. Ya taɓa rayuwa a tsimma ana son barka. An yi wani zamani da ake miƙa shi daga hannun wannan zuwa wancan, ana cewa Allah ya raya. Uwa tana murna, bata san ƙaddarar da aka rubuto wa rayuwarsa ba. Idan da adalci ba kowane lalatacce ne za a zargi mahaifiyarsa ba. In dai uwa ce, to burin ta yafi kowa shiryuwa, ko da bata ba da gudunmuwar da ta dace gurin yiwuwar hakan ba.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.
Eh, gobe da labari ku biyo ni mu je sai mun zauna. Eh, ku bani